A yau za mu koya wasu kalmomi ko kuma phrasal verbs da muke amfani da su, amma za mu samu ƙarin bayani a kansu yau domin mu fahimci yadda ake amfani da su ko kuma ka san ma'anarsu. Saboda haka idan farkon kallon bidiyon ka kenan a wannan channel, yana da kyau ka danna mana alamar follow, sannan ko kuma ka subscribing ko kuma ka liking. Idan kuma ka kasance kana already follower namu ne, to kawai abin da za ka yi, ka liking bidiyon nan, sannan ka sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Alright, da farko muna da abin da ake nufi da wannan carry on, carry on, carry on ko kuma carry on. So wannan carry on ɗin muna amfani da shi yanzu, misali kana aiki sai a ce maka carry on. To me nufin wannan carry on ɗin yake? Mutanenmu wanda suke military, suke a soja ko wani abun nan, zaka ce carry on. Me ne carry on ɗin ne yake nufi? Carry on yana nufin continue doing something. Misali kana aiki ne, za a ce maka kawai ka ci gaba da abin da kake yi, kamar ce continue doing something shine carry on. Carry on kawai abin da yake nufi kamar kana abu ne, kawai ka ci gaba da abin da kake yi. Misali zan ce carry on working while I make call. Zan iya cewa carry on working while I make a call. Kun fahimta? Zan iya cewa carry on working while I make a call. Zan ce irin ka ci gaba da aikin da kake yayin da nake ƙoƙarin yin waya ko kuma nake ƙoƙarin kira. So duk inda ka carry on, duk inda aka ce maka carry on, yana nufin ka continue, ka ci gaba da abin da kake yi ɗin nan. Ka ci gaba kawai, ci gaba da aiki, ci gaba da aiki, carry on. Kun gane ko? So na biyu muna da akwai abin da ake set up. Set up. So set up a nan me yake nufi? Muna amfani da shi yau da gobe. So shi ma phrasal verb ne, za mu iya cewa set up. Set up yana nufin to arrange or organize something. Wato yana nufin a shirya abu ko kuma daidaita abu. Kun gane ko? Ko kawai in ce muku arrange ko kuma organize. Organize na ga haka ne. So arrange or organize shine set up kawai, set up abu. Za mu iya cewa we will set up a meeting soon. We will set up a meeting very soon. Kawai bari in sa haka, very soon. Wato za mu shirya zama cikin ba da jimawa ba. Shine we will set up a meeting very soon. Shine abin da kuke set up yana nufin shirya abu ko kuma a arranging abu. Shi yasa kuka na amfani da we will set up a meeting soon. So duk inda kaga set up yana nufin yawwa, kamar in ce a wani irin shiri kuke da shi. Set up kawai duk inda kuka gani arrangement ne ko kuma organization ko organizing wani abu. Come up. Come up shi kuma yayin da kuke zaune za a cewa kamar kawai think of an idea or plan. Kamar wani ya yi tunanin wani abu, idea ko kuma wani plan hakan nan. So wannan mutumin ya come up with some brilliant idea. Misalin ce she came up with a brilliant solution. She came up with a brilliant ko she came up with a brilliant, nan gurin ya kasa, brilliant idea ko kuma brilliant solution. Wato ta zo da, sorry, nan came up ne. Oh, board ɗin ya yi ƙarami, ku yi haƙuri. She came up with a brilliant solution. Wato ta zo da wani answer ko kuma solution mai mahimmanci na ilimi. Kun fahimta? So kawai ka zo da wani abu shine came up with something. You just think of an idea, think of an idea or plan. Sannan kuma muna da run out of. Run out of kaman kawai batir naka ya ƙare. I'm running out of battery.
Ah no, kamar an ce kamar milk naku ya ƙare a gida, za ka ce "We are running out of milk." Kawai is just like use all of something and have no more left. Kun gane? Kamar ka yi amfani da abu ne gaba ɗaya kuma baka da saura. So shine wannan running out ko run out of. Misali, za ka iya cewa "We are running out of milk." We are running out of milk. Kawai bari mu bar shi haka. We are running out of milk in this house. Ya muna milk namu ya ƙare, muna ƙoƙari ya ƙare, ba ma irin ba saura ɗin nan. So kawai ka gane cewa running out of yana nufin kamar abu ne ka gama da shi kuma babu sauran shi, abin da kake amfani da shi. So ina fatan kun fahimta abin da nake so a guiding naku ciki. Sabida haka sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris. Like, share and subscribe. Till we meet in the next video.